Talata 28 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
Jiya Litinin gwamnatin ƙasar Qatar ta sanar da cewa Isra'ila da Hamas sun cimma matsaya kan tsawaita tsagaita wuta a zirin Gaza na tsawon kwanaki 2. Majalisar Mulkin Soja ta Jamhuriyar Nijar ta soke dokar daƙile gudun hijira da taimaka wajen rage kwararar 'yan Afirka ta Yamma zuwa Turai. Daga nan za a ji cewa shugabannin ƙasashen duniya na shirin haɗuwa a Dubai domin halartar taron kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na COP 28.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa wasu ƙungiyoyin sa kai da matasan yankin Niger Delta sun fidda matsayarsu akan takaicinsu dangane da batun tattalin arziki da tsaro da maharkokin shari'a a Najeriya.
The economy of the country is in a very sorry state.
Yana cewa ne ba mu gamsu ba ko kaɗan dangane da yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ke tafiyar da batun tattalin arziki.
Haka kuma idan shirin ya shiga Kamaru, za ku je da wata ƙungiya da ta daɗe tana gudanar da ayyukan ci gaban al'umma, Plan International, ta ƙara yunƙurowa a ƙasar domin ci gaba da ayyukan tallafawa rayuwar al'umma, musamman ma yara mata. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto, inda a cikin shirin na yau za ku ji somin taɓi akan yadda kace na ce ke ƙara ƙaimi tsakanin manyan hamshakan 'yan kasuwa na Kano a Najeriya masu kamfanonin BUA da Dangote, da ƙarashin tattaunawa nan tsakanin manyan lauyoyi Barista Abubakar Kurawa da Awal Abdulkadir Alburundi. Don haka sai a kasance da mu, amma fa duk sai bayan an gyara zama an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Litinin gwamnatin ƙasar Qatar ta sanar da cewa Isra'ila da Hamas sun cimma matsaya kan tsawaita tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza na tsawon kwanaki 2, inda mayaƙan za su sake sakin wasu mutanen da aka yi garkuwa da su, sannan kuma ita ma gwamnatin Yahudawa ta saki wasu ƙarin fursunonin Falastinawa. Qatar ce ta shiga tsakani don tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wutan na wucin gadi, kuma ya zo ne ranar ƙarshe ta asali na kwanaki 4 na tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna. Amurka, wadda ta yi kira da tsagaita wuta muddin aka sako mutanen da aka garkuwa da su, ta ce ta yi maraba da tsawaita wa'adin da aka yi na faɗan. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa dakatar da yaƙin ya ba damar isar da ƙarin taimakon jin kai ga fararen hula da ba su je ba su gani ba da ke shan wahala a faɗan zirin Gaza. Ya ce Amurka ba za ta dakatar da ƙoƙarinta na diflomasiyya ba har sai an sako dukkan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Litinin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira don ganin an cimma cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗina na Hamas maimakon tsagaita wuta na wucin gadi, yayin da mummunan bala'in jin kai a Gaza ke ƙara ta'azzara kowace rana. Majiyoyin tsaron Masar sun bayyana cewa masu shiga tsakani na Masar da Qatar da kuma Amurka sun rufe yarjejeniyar wato tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 4 a zirin Gaza, wanda zai ƙare ranar Litinin, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsin lamba kan yarjejeniyar da za ta dakatar da yaƙin da aka kwashe makonni 7 ana gwabzawa. Dujarric ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara ƙaimi wajen kai kayan agaji zuwa Gaza cikin kwanaki 4n da suka gabata, yayin da ake shirin tsagaita buɗe wuta tare da aikewa da kayan agaji zuwa wasu yankunan arewacin gaɓar tekun da aka katse tsawon makonni, in ji Dujarric. Majalisar Ɗinkin Duniya ta wato Majalisar Mulkin Soja ta Jamhuriyar Nijar ta soke dokar daƙile gudun hijira da ta taimaka wajen rage kuraren 'yan Afirka ta Yamma zuwa Turai, a cewar ƙasar da tattalin arzikin ta ya dogara kan zirga-zirgar jama'a. Dokar, wadda ta haramta safarar bakin haure ta Nijar, an zartar da ita ne a watan Mayun shekarar 2015, yayin da adadin mutanen da take bi, wato mutanen da ke bi ta tekun Mediterranean daga Afirka ya kai wani matsayi mafi girma. Lamarin da ya haifar da rikicin siyasa da na jin kai a Turai, inda gwamnatoci suka fuskanci matsin lamba kan su dakatar da kwararar bakin haure. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta karɓi mulki a watan Yuli. Ta soke doka a ranar Asabar da yamma, ta kuma sanar da hakan a yammacin ranar Litinin ta gidan talabijin na ƙasar.
Gwamnatin mulkin sojan dai na wato na sake nazarin alaƙarta da tsaffin ƙawayen yammacin duniya waɗanda suka yi Allah wadai da juyin mulkin, kuma suna neman hanyar samar da tallafi a cikin gida, ciki har daga al'ummomin yankin hamada arewacin ƙasar da suka fi cin moriyar gajiyar hijira.
To madalla, an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yamma yanzu bari mu ranka ya zuwa birnin Fatakwal a Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin sa kai da matasan yankin Naja Delta suka da wata matsaya game da takaicinsu akan halin da tattalin arziki da tsaro da ma harkokin shari'a ke ciki a Najeriya. Daga Fatakwal ɗin ga Abubakar Lamido Sokoto da cikakken rahoto.
Ƙungiyoyin sa kai da kuma matasa daban-daban a yankin Niger Delta mai arzikin mai mai jihohi shidda sun gudanar da wani babban taro a birnin Fatakwal, inda suka fitar da matsayarsu kan tattalin arzikin Najeriya da kuma batun tsaro da ma yadda shari'a ke gudana a ƙasar. Yayin taron dai na matasa, wanda wani Mr. Odoki Austin ya wakilta, ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
The economy of the country is in a very sorry state.
Yana cewa ne ba mu gamsu ba ko kaɗan dangane da yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ke tafiyar da batun tattalin arziki, tare da cewar jama'a da dama ba su san inda aka dosa ba, kuma suna da hakkin sanin inda aka kwana a ƙasar. Haka kuma matsalar tsaron na ci gaba da addabar 'yan Najeriya. Idan ka duba kuma uwa uba, wani ma al'amari da ke zaman muzanci ga Najeriya, musamman a idon duniya, shine yadda shari'a ta zama abin da ta zama a ƙasar ta Najeriya. Misali kuma akwai hukunce-hukunce da dama da aka yanke, musamman irin su jihar Zamfara da jihar Filato da kuma jihar Kano.
Be defined as clerical error. It is impossible.
Matasan dai da ƙarshe sun ce za su ci gaba da gudanar da taruka daban-daban domin an karar da hukumomi a ƙasar ta Najeriya. Wani al'amari kuma da ke da jibi da wannan shine na yadda wata ƙungiya mai suna The Liberia Election Body ta gudanar da wani taro a birnin Owerri, wadda wata Madan Angela Apollo ta jagoranta, ta ce.
For us, it's a lesson we are taking. We're taking a message here to speak to other electoral
Tana cewa ne zaɓen da ya gudana a ƙasar Liberia abin yabawa ne, kuma mun gamsu da yadda zaɓen ya gudana, kuma wannan wata 'yan manuniya ce ga ƙasashen Afirka, musamman irin su Najeriya, waɗanda zaɓuɓɓuka a ƙasar ya zama kamar yaƙi, ko kuma ko a mutu ko a yi rai. Masu sharhi akan harkokin yau da kullun na ci gaba da tsokaci dangane da wannan dambarwa. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum.
Gwamnatin da take ci da kuma take ta ƙoƙari, misali take samun wato fifiko akan jihohi baki ɗaya, har ma ke ganin cewa an fuskanci komawa jam'iyya ɗaya a Najeriya. To idan ba su tabbatar wa da 'yan Najeriya waɗannan abubuwa guda biyu ba, tsaro da tattalin arziki, to in ba a yi hankali ba za a wayi gari mulkin da kowa yake ganin sa ko kuma yake cikin sa yake jin daɗi zai iya surunta. Shi al'amarin shari'a, kamar yadda Bahaushe yakan ce, mace ce mai ciki wanda ba a san abin da za ta haifa. Don haka shari'a takan kasance abu wasu ya musu daɗi sakamakon wasu ma bai musu daɗi. Har kullum duk wanda bai masa daɗi ba shine zaka ji ya fito yana ta ƙorafi, wanda kuma sai masa daɗi zaka ga shi ya fito yana murna. To amma dai akwai abun tsoro matuƙa yanayin yanda shari'o'in suke zuwa saɓanin hankali ga wasu. Kowace jiha da aka ƙwace zaɓen su, zaka tarar cewa mutanen garin fa mutumin da su yake kai shi suka zaɓa. To idan ya kasance an samu akasin haka, su suna gani kamar shari'a ta musu ƙwace ne. To amma kuma ita shari'a yadda take kallon abubuwa saɓanin yadda su ko kuma in ce mutum wanda bai san shari'a ba yake gani.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
An gaida Abubakar Lamido Sokoto da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Wata babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC a ranar Litinin ta sanar da cewa ta yi watsi da duk wani bincike da ake yi kan laifukan da aka aikata a Kenya da suka shafi tashin hankalin da ya barke bayan zaɓukan ƙasar a shekarar 2007. Matakin da mataimakiyar babban mai shigar da ƙara na kotun ICC Nazhat Shameem Khan Ta yanke ya kawo ƙarshen wani labarin shari'a na tsawon shekaru 13 da ya shafi manyan 'yan siyasar ƙasar Kenya. A shekarar ta 2010, kotun da ke Hague ta fara gudanar da bincike kan faɗan da ya biyo bayan zaɓen da aka yi a ƙasar da ke gabashin Afirka, inda masu gabatar da ƙara suka ce mutane 1,300 ne suka mutu, yayin da wasu 600,000 suka rasa gidajensu. Da farko dai mutane shida da ake tuhuma sun fuskanci tuhuma kan laifukan cin zarafin bil'adama da suka haɗa da kisan kai da kora. Waɗanda ake zargi dai sun haɗa da shugaban ƙasar Kenya na yanzu, William Ruto, da magabacinsa Uhuru Kenyatta. Iyalan Rosalynn Carter sun fara kwanaki 3 na tuna da tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasa kuma sananniyar ma'aikaciyar jin kai ta duniya, wacce ta mutu ranar 19 ga watan Nuwamba, tana da shekaru 96. Cibiyar Carter ta tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter yana shirin halartar wani taro a majami'a na tuna da Rosalynn a yau Talata a Atlanta. Abokiyar zamansa ta fiye da shekaru 70, an sanya gawar Rosalynn Carter da safiyar Litinin a yankin Sumter na jihar Georgia. Bayan wani takaitaccen biki a wurin, ayarin motocin iyalin sun fara tafiya zuwa Atlanta. Za a binne Rosalynn Carter a can ɗakin karatu na shugaban ƙasa na Jimmy Carter. An shirya jana'iza biyu a yau Talata a Atlanta da kuma ranar Laraba a garin su Carter na Plains. Daga ƙarshe, yayin da shugabannin ƙasashen duniya za su hallara a birnin Dubai daga ranar Alhamis domin halartar taron kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na COP 28, shugabannin ƙasashe biyu masu ƙarfin tattalin arziki na duniya ba za su halarci taron ba. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, takwaransa na ƙasar China Xi Jinping, a halin yanzu ba su da wani shiri na halartar taron na tsawon makonni 2, wanda ke da nufin dakatar da gwamnatocin ƙasashen duniya bayan yarjejeniyar sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma manufar takaita ɗumamar yanayi zuwa ma'aunin Celsius 1.5 da kuma manufar yarjejeniyar Paris ta shekarar 2015.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma shirin zai waiwaya Kamaru, inda wata ƙungiya da ake kira Plan International da ta shafe gwamman shekaru tana gudanar da ayyukan tallafawa al'umma a ƙasar ta Kamarun ta sake wani sabon yunkuri a wannan karin da janyo wasu masu ruwa da tsaki a ƙasar domin ci gaba da tallafawa al'umma, musamman wajen kare 'yancin yara mata, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakilin sashen Hausa Muhammad Rabiu Ɗanba ya aiko mana daga cibiyar Adamawar Kamaru.
Ƙarfafawa da haɓaka dabaru da za su taimaka ma yara mata kare incinsu su ne makasudin ɗaukan nauyin ONG Plan International a wani taron bita da aka haɗa a Ngaoundéré, wanda 'yan majalisu, shugabannin makarantu, masu kula da harkokin kiwon lafiya da shugabannin ƙananan hukumomi suka halarta domin samun horo da ya dace saboda kula da yara mata. Aisatu Hamidu, wakiliyar ministan ilimi na matakin farko, cewa ta yi.
Wannan dai wato shirin ya zo daidai da manufan minista mai kula da ilimi na matakin farko, wanda shi ainihinsa ina iya bakin ikonsa don ya ga ita yarinya na wannan yanki namu ta cimma burinta a fannin neman ilimi da kuma kare incin kanta.
Plan International, wanda shaidarsa ita ce yaƙi da rashin zuwa makaranta da kuma rashin shiga makaranta, za ta yi duk wani mai yiwuwa domin cimma wannan burin. Eric Shu, wanda shine daraktan shiri na ƙasa da ƙasa na yankin Adamawa da arewacin ƙasar, gani yake cewa.
Ba shakka wannan shirin zai taimaka mana wajen kawo wani hoɓɓasa a dangane da al'amari na karatu a ƙaramar hukumar namu. Saboda haka muna ganin dai kafin a ce an kammala da wannan shirin, in Allah yadda haƙunmu zai cimma.
Ƙananan hukumomi da shirin ya shafa su ne na Belel da Nyambaka. Abbo Umaru shine magajin garin Nyambaka.
Yana mai cewa:
Ni dai a ganina wannan shiri zai taimaka ma yaran mata na ƙananan hukumomin Bela da Nyambaka tofa albarkacin bakinsu su ma a game da wato al'amari na ci gaba.
Manufar Plan International ita ce inganta yanayin rayuwar yara matasa masu rauni da kuma iyalinsu. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na shiga cikin tsarin ƙa'idojin da aka kafa a cikin yarjejeniyoyin duniya. Plan International wata ƙungiya ce mai zaman kanta wacce ke aiki ga duniya mai adalci, mai burin kare hakkin yara da kuma daidaiton jinsi. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To madalla, an gaida Muhammad Rabiu dan bada wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, muna fata kuna nan lafiya kamar yadda muke a nan Washington DC. Wai me yake faruwa ne kwanakin nan ake jin manyan attajiran Kano nan guda biyu masu kamfanin Dangote da Buwa suna ta cece kuce, kuma yana ƙara zafi? Kuma ta yaya wannan faɗa nasu yake shafar talaka da ke sayan kayan su?
Ni ina ganin har ga Allah, ni wannan abin da yake faruwa kansu kamar zai iya zama alkhairi ga talakan ƙasar nan. Saboda gaba ɗayan su manyan mutane ne masu business, kuma business ɗinsu ya zo kusan duk kala ɗaya. So in ka duba a kwanakin nan ma, shi Buwa ya fito ya gaya wa mutane cewa ya rage farashin simintinsa, wanda lokacin siminti ya kai 5,000 har da wani abu. Kuma ragewar da ya yi ya kawo wani lokaci da yanzu shi kanshi na Dangoten bai kai 5,000 ba. So kaga inda ba a samun irin wannan ra'ayin nasu na musayan yawu ne manyan 'yan kasuwa, to da talaka ba zai samu wannan saukin ba. Amma fa wannan a nawa ra'ayin.
To idan dai ba wani al'amari mai zafi-zafi fiye da haka ba ya faru, muna fatan Allah ya kama rana wata yau mu fara kawo muku muhawara tsakanin wakilan Dangote, wato Aliko Dangote da kuma Abdulsamad Rabi'u, kan cece kucin da suke ta yi a cikin jaridu da sauransu dangane da sana'o'insu da suke jayayya da juna a kansu. Yau kan muna son mu karasa muhawarar da Nasiru Adamu Hikaya, wakilin na Abuja, ya shirya mana ne tsakanin manyan lauyoyi nan guda biyu, wato Barista Abubakar Kurawa da kuma Barista Awal Abdulkadir Albarudi, game da hukunce-hukuncen kotunan shari'o'in zaɓe, musamman wanda suka yi shari'o'i da suka shafi shugaban ƙasa da sauransu. Abubuwan da za ku ji sun taɓa yawa a ƙarshen wannan muhara tasu za su haɗa da darasin da za a yi koya daga shari'o'in da aka riga aka yi, cika da wadda kotun koli ta yanke game da shari'a Atiku, Tinubu da kuma Peter Obi, da kuma muhimmanci ko tasirin takardu na karatu da sauransu na 'yan takara a siyasa. Sannan ko meye muhimmancin maido da shari'a a cikin intanet ko a kwamfuta ta hanyar Zoom da sauransu, maimako yadda aka saba ganin ta zaune a cikin kotu. To ba tare da ɓata lokaci ba, malamai musuwalla.
Awal, ai hukumar zaɓe ta karɓi takardun tun farko. Abun ya ba mutane mamaki da za a kalubalanci takardun da ita tuni ma dama hukumar zaɓe ya ta karɓe su ai.
Eh, to ai ka ji yanzu wata magana da aka fito da ita wanda mu ba mu san da ita ba, ba mu san ta inda aka ce an karɓi takardu guda biyu ko wani abu da sauransu. Don haka wannan shine abin da misali zai ja hankalin mutane. Ni dai a jaridu na ji cewa an samu takardu conflicting takardu daga can, wasu sun wannan ta ce eh, wannan ta ce a'a. Don haka kotu take cewa wanne za ta karɓa ko wani abu makamancin haka. Sannan bayan haka, Malam Nasiru, al'amarin da ya shafi hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ya gwada cewa ita kanta wani aiki ne a kanta domin ta ringa tantance mana, tunda ba wai maganar zaɓe ne ko wane ya ci ko bai ci ba. Hukuma ce ta ƙasa kuma mai cin gashin kanta. Ta yi wani abu mai kama da bincike akan abun da ka iya faruwa, ƙwarya-ƙwaryen bincike waɗanda ba tunda ba aikinsu ba ne binciken, amma su ma su yi daidai abin da za su iya yi. Idan akwai alamun tambaya, misali lokacin da wane ya zo ya kawo takarda bai cika firamare ba, bai cika sakandare ba. To kaga misali ya kamata wannan ya kawo alamomin tambayan da su ma za su yi ɗanyi wani ƙwarya-ƙwaryen bincike ko wani abu makamancin haka. Na biyu shine zaɓe na gaba, idan Allah ya kai mu kuma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana so ya zarce, Ya kamata ya tabbatar da cewa ya kawo takardu masu inganci, ko da a idon kotun koli ko kuma a wajen gwamnati abu ne takardunsa masu inganci ne, amma wanda zai goge wa 'yan ƙasa wata shubuha domin a ci gaba da rayuwa. Wannan shine abin da nake gani, Haji Nasir.
Barista Kurawa, shi shugaba Bola Tinubu ya nemi.